Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa nan lafiya. A yau zan yi wata magana akan yadda za ku fara samun kuɗi da wayarku ta hannunku ta hanyar freelancing. Shin menene freelancing? Idan aka ce freelancing, shine hanyar da za ka na aiki kana zaune a gida ana biyan ka kuɗi duk wata. Wato dukkanin wata hanya wacce za ta baka damar kana aiki ba tare da ka sanya ko ₦5 ba, kawai abin da ake buƙata ƙwarewarka. To ta yaya za ka zama freelancer, wato wanda za ka na aikin domin ana biyan ka? Kafin zama freelancer, akwai hanyoyi da dama da za ka bi domin ka zama freelancer, wato wanda za ka na aikin domin ana biyan ka kenan. Hanyoyin kuwa su ne: dole sai kana da wata ƙwarewa na wani abubuwan da ya danganci skill, kama daga gyaran bidiyo ko gyara hoto ko ƙirƙirar hoto ko kuma yin rubutu a biya ka ko kuma fassara rubutu daga wani yare zuwa yare. Muddin ka iya wannan, to kana daga cikin wanda za ka fara samun kuɗi a wayarka ba tare da ka biya kuɗi ba. Kamar dai yadda aka sani, a yanzu an samu ci gaba domin ko ana samun maƙudan kuɗaɗe da wayar hannu, sai dai wasu har yanzu suna ganin abin kamar ba gaske ba ne, wanda kuma wannan abin zahiri ne, kuma ni ganau ne ba jiyau ba. Sannan ni na samu fiye da yadda ba a tunani, kuma mutane da dama sun samu ta hanyar amfani da wayarsu, saboda yanzu ba iya chatting da kuma kallo ne amfanin waya ko kira ba. Waya tana ɗaya daga cikin hanyar da take kawo kuɗi a wannan zamani. Saboda haka ne na ga ya dace in kawo muku wannan abu domin ku fahimce shi kuma ku jarraba domin ku ga yadda abin zai kasance. Kamar yadda na faɗa, shi tsarin freelancing tsari ne da za ka samu damar ko da yake ba da damar ka je ka ƙirƙiri wani abunka domin a fara biyan, ko kuma ka yi wani aiki na abin da ka iya domin a biya ka. Akwai website ko in ce shafuka na yanar gizo da dama waɗanda suke buƙatar masu ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Ɓangarorin kuwa ba guda ɗaya ba, ɓangarori da yawa suna buƙatar masu ƙwarewa a wannan ɓangare. Kowane ɓangare kake da ƙwarewa a kai, muddin ka ƙware, to za ka iya aiki a biya ka. Wanda daga aikin da kake za ka na iya samun kamar ₦50,000 zuwa sama a duk wata, ya danganta da yanayin ƙwarewar taka. Akwai shafukan da su kawai rubutu suke buƙata, wato fassara musu rubutu, su baka rubutu ka fassara musu su biya ka. Akwai waɗanda su kuma kawai idan ka iya yin design, wato graphic design da wayarka, shi ma za ka iya yi a biya ka. Akwai wanda su kuma gyaran bidiyo da gyaran hotuna da wasu abubuwa dai suke buƙata wanda za ka yi su ma a biya ka. In dai har ka iya wannan aikin kuma ake biyan ka, to ka zama freelancer. Saboda haka zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku fara samun kuɗi da wayarku. To amma kafin samun kuɗi da wayar, dole sai kana da ƙwarewa kamar yadda na faɗa tun a farko. Ƙwarewar kuma ya danganta a kowane ɓangare, in dai kana da ita to za ka yi. Yanzu misali mu ɗauki graphic design. Graphic design wasu suna ganin kamar sai a kwamfuta ake yin sa, to ba lallai dole sai a kwamfuta ba. Kana da wayar ma ta Android, za ka iya gabatar da wannan abu kuma za ka yi aiki a biya ka. Hanyoyin da za ka bi domin ka fara koyon wannan abu suna da yawa, kama daga ka biya a koyar da kai ko kuma ka shiga wani class a koyar da kai. Amma muddin ka ce da kanka za ka yi, to tabbas ina mai tabbatar maka za ka koya, amma kuma ba ka koyi yadda ya kamata ba. A saboda haka ne muka ƙirƙiro da wani sabon aji, wato na koyar da graphic design. Wannan ba shine karo na farko ba, idan ba ku manta ba a baya na kawo muku tallar ajin tun a lokacin da muka fara watanni 2 baya. A yanzu haka mun yaye ɗalibai na farko, mun yaye na biyu, yanzu haka kuma muna kan ɗiban na uku. Hakan ne yasa in kawo muku wannan dama domin dukkan wanda yake da sha'awar koyon graphic design a wayarsa, to sai ya ƙoƙari ya shiga wannan class na. A cikin wannan class ɗin muna koyar da graphic design zalla ne a waya ta hannu. Sannan kuma muna koyarwa ne har na tsawon sati 4 za mu yi muna koyarwa, wanda daga ƙarshe duka wanda suka halarci wannan kuma suka mayar da hankali, to muna ba su certificate, wato shaidar kammala shi wannan aji na koyon graphic design. A gaskiya idan har kana amfani da wayarka kuma baka iya wani abu ba, to yana da kyau ka daure ka koyi wannan, domin graphic design yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo kuɗi tun kafin ka ƙware a cikinsa. Haka kuma graphic design hanya ce ko in ce skill ne da yake da muhimmanci a kai kanka da kuma wanda ya iya shi. Domin kuwa muddin ka iya shi, to insha Allahu samun kuɗaɗen shiga ba su na maka wahala ba. Ko ka zama freelancer, wato ka je kana aiki a wasu kamfanin ko shafukan ana biyan ka, ko kuma kana aiki a biya ka, ko kuma kana yi kana ɗorawa mutane da sun gani a biya ka. A ɓangaren graphic design za ka iya ƙirƙirar abubuwa na ban mamaki, sannan za ka iya ƙirƙirar abubuwan da suke da muhimmanci wanda za ku ga sai an biya maƙudan kuɗaɗe a biya ka, ko kuma ka yi domin ka yi wasu a kyauta ko kuma a biya. Baya da haka, idan ka ƙware a cikinsa, to kai ma za ka na iya ƙirƙirar class wanda za ka na karɓan wasu kuɗaɗe domin kana koyar da mutane, saboda a yanzu haka sana'ar graphic design tana ɗaya daga cikin sana'ar da take da saurin koya da kuma sauƙi tare da kuma samun ƙwarewa. Haka zalika tare da saurin samun kuɗin shiga fiye da sauran, domin ita ba ta buƙatar sai ka ƙware can kafin ka fara samun kuɗaɗen shiga daga cikinta. Saboda haka muddin kana amfani da wayarka.
Kuma ka san wayarka da kake amfani da ita kawai ka yi kallo ne, ka hau chatting ba tare da kana samun komai ba, to ina mai baka shawarar ka shiga wannan class domin ka fara koyon graphic design. Waɗanda aka gabatar da class na farko da su da na biyu tabbas sun ji daɗi, domin haka yanzu haka a cikin wasu waɗanda aka koyar yanzu haka sun fara samun kuɗaɗe ta hanyar wannan koyon da suka yi. Saboda haka kai ma idan kana buƙatar koyon graphic design da wayarka ta hannu, to tabbas wannan bidiyo naka ne. Yadda ake shiga wannan class ɗin shine kuɗin shiga wannan class ɗin ₦1,000 ne kacal, 1,000. Dukkan wanda yake da sha'awa sai ya yi mana magana akan wannan namba tamu a WhatsApp, wato 070 45 87 92 92. Ga namban nan akan screen, dukkan wanda yake da buƙata zai yi mana magana a WhatsApp domin mu sanya shi a cikin wannan group ɗin domin a fara class ɗin da shi. Allah ya ba da sa'a.